أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord and the sustainer of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah. And I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal messenger sent by Allah for the salvation of mankind. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, wanda ya zo mana da Alkur'ani mai girma mai daraja, domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shari'a ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Su ma Kiristoci abokan zamanmu a wannan ƙasa Najeriya, ina yi muku gaisuwa, wassalamu ala manittaba alhuda. Amincin Allah ya tabbata ga waɗanda suka bi shari'a. Alhamdulillah, today we are going to continue with lesson 10 or part 10 of this particular program entitled "The Bible Says Jesus Christ is Not God." A yau insha Allah za mu ci gaba da darussan mu na cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Muna darasi na 10 yanzu, saboda haka masu saurare, sai ku ɗauki bironku da takardarku ku rubuta hujjojin da za mu kawo. Kuma Kiristoci, sai ku ɗauki Bible ɗinku ku diba quotation ɗinmu ku gani, in kuna da wata hujja ko ja sai ku yi magana, kuma insha Allahu za mu ba ku ansa tambayoyinku. Kamar yadda na faɗa in my last lecture, lecture 9, wannan darasi na 10 ne. Na faɗa cewa ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Kiristoci suka ɗauki Yesu Almasihu a matsayin Allah, wato Jesus, shine mu'izojin da ya yi, miracles, wonders na ban al'ajabi da ya yi. Kamar tada matattu, warkar da kutare da makafi, ya yi tahiya bisa ruwa, ya yi hitar da aljannu, wato ruƙiya, ya ciyar da mutane 5,000 da burodi, ƙwarar burodi biyar da kihi guda biyu, da dai sauran mu'izojin da ya aikata, kamar yadda ya zo a cikin Bible. Shi ma Alkur'ani ya zo da mu'izojin Yesu Almasihu kamar yadda za mu yi bayani insha Allah. One of the main reasons why the Christians accepted or believe in the divinity of Jesus as God is one, the miracles, the supernatural unprecedented miracles, as they call them, performed by Jesus in his lifetime, like raising the dead, curing the blind, curing the lepers, walking on the water, feeding 5,000 people with five loaves of bread and two fishes, and so many other miracles. We as Muslims, we don't deny the miracles performed by Jesus. Ba mu ƙaryata mu'izojin da Yesu Almasihu ya yi ba. We believe even in the miracles performed by Jesus and other prophets before him. Mun yi imani da mu'izojin da Yesu Almasihu ya yi da kuma sauran annabawan da suka zo kafin shi Yesu Almasihu. But these miracles are not enough evidence to prove the divinity of Jesus as God. Amma waɗannan mu'izoji ba su ne tabbatin, waton hujjojin da za a iya tabbatar da allantakarsa ba. Why? Me dalili? Because Jesus, even though he performed these miracles, he did not use his own personal power or authority or his personal wisdom or creative knowledge to perform such miracles. Yes, Yesu Almasihu ya yi mu'izoji, amma ba ikonsa ba ne, ba ƙarfinsa ba ne.
Ba kuma iliminsa ba ne. We have produced enough evidences to justify our point. Mun kawo hujjoji da dama a cikin Bible na tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba shi ke da ikon waɗannan miracles ba. I gave you the evidence of the book of John chapter 5 verse 30. Na kawo Yohana Sura 5 aya 30, where Jesus said, "On my own authority I can do nothing." Inda ya ce ni ban iya yin komi da kaina, as I hear I judge, kamar yadda ni ji haka ni ko hukunci, and my judgment is just, kuma hukunci na na adalci, because I seek not of my own will, but I seek the will and the authority of the God who sent me. Domin ba ni neman yadda ta, amma ina neman yaddar wannan da ikon nan da ya aiko ni, shine Allah Maɗaukakin Sarki. This means that Jesus was not the one performing the miracles, but the power was given to him by God because he said, "On my own authority, I can do nothing." Wannan ya nuna ashe ba Yesu bane ke yin wannan mu'ijizar da kansa, Allah ne ya bashi iko. Secondly, I also gave another evidence from the book of Matthew chapter 28 verse 18. Kuma na kawo hujja cikin Matta Sura 28 aya 18, where Jesus said that all powers have been given to me in both the heavens and on earth. Who gave him the power? Inda Yesu ya ce an ba shi iko da power da sama da ƙasa. Wato yana iya warkar da makahi, ya yi mu'izoji, ya yi duk abin da yake so na ban al'ajabi a nan duniya, kuma har ya je sama da ikon Allah. Allah ya bashi wannan iko. Has been given to me, ya ce an bani. Wa ya bashi? Allah. Ba shi ya ba kansa ba. Then I gave another evidence in the book of Matthew chapter 9 verse 8. Ni sake ba da wata hujja a cikin Matta Sura 9 aya 8. When the Jews saw Jesus performing miracles, a lokacin da Yahuda suka ga Yesu yana yin abubuwan ban al'ajabi, they praise and glorify the Almighty God for giving such power unto men. Sai suka girmama Ubangiji, suka yi tasbihi ga Ubangiji, suka gode ma Allah da ya ba da wannan iko na yin abubuwan ban al'ajabi ga mutane, wato ga annabawa kamar Jesus, domin sun san annabawan da suka zo kafin Jesus an ba su similar miracle, su ma sun yi mu'izoji daban-daban kamar yadda za mu zo mu gani. Then lastly, I gave the evidence from the book of Acts of the Apostles chapter 2 verse 22. Na sake kawo wata hujja cikin Bible ɗin Kiristoci, Ayyukan Manzanni Sura 2 aya 22. Where Peter, one of the 12 disciples of Jesus, said, inda Peter, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Isa su 12, ya ce, "Ye men of Israel," ya ce, ya ku mutanen Bani Isra'ila, hear this words, ku saurari maganar da zan gaya muku. Jesus of Nazareth is a man, Yesu Banazare wanda aka haifa a wani ƙauye da ake ce ma Nazareth in Galilee of Bethlehem in Judea, is a man approved by God, ya ce mutum ne wanda Allah ya tabbatar, wato ya aiko, by miracles and wonders and signs which God did by him in the midst of you, as you all know. Ta hanyar mu'izoji da ayoyi da abubuwan ban al'ajabi da Allah ya ba shi ikon yi. Kenan ba Jesus ya ba kansa ikon yi ba. Kuma na ba da John chapter 5 verse 19 a cikin Bible, inda Jesus ya ce, "Verily, verily, I say unto you, the Son can do nothing by himself." Ya ce, ni ɗan Maryam. You can't deny that Mary was his mother. Ba ku iya ƙaryata cewa Maryam ita ta haife shi. Ba ku iya cewa Jesus is not the son of Mary. I can do nothing by myself. Ya ce ban iya yin komi da kaina. Na ba ku John chapter 5 verse 30, na ba ku John chapter 5 verse 19. Sura 5 aya 19 da kuma Yohana Sura 5 aya 30. To me Alkur'ani ya faɗi? In the Quran, chapter 13, Suratul Ra'd, verse 38, Sura ta 13 aya 38 a cikin Alkur'ani. The Almighty Allah says, the Almighty God, Ubangiji Allah ya ce, "Walaƙad arsalna rusulan min qablika," haƙiƙa mun aiko manzanni gabaninka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, "waja'alna lahum azwajan wa dhurriyatan."
Sa'an nan muka sanya musu matan aure da kuma zuri'a, because they were all human beings, domin su mutane na. Sun yi aure kuma sun haihu. Do Yesu yana ɗaya daga cikin waɗanda bai samu yin aure ba, balle ma ya haihu, kamar Annabi Yahaya alaihi salam, shi ma bai yi aure ba, balle ya haihu. To, amma mafi yawan annabawan da Allah ya aiko sun yi aure kuma suna da zuri'a. Ko da ke shi ma Jesus ɗin, Yesu Almasihu, kamar yadda Bible ya faɗa mana, yana da ‘yan uwa, domin Bible ya faɗa, the Bible says in the book of Matthew, you know, in the book of Matthew, a cikin Matta chapter 13 verses 50, 55 to 57. Matta Sura 13 aya 55 zuwa 57. That Jesus had brothers and sisters, cewa Yesu yana da ‘yan uwa maza da mata wadda ita Maryam ta haihe su, Maryam a uwarsu. Wato ita Maryam, kamar yadda Bible ya faɗi, tana da wasu ‘ya'ya daban bayan Jesus. Amma sai da ta haihi Jesus, kamar yadda suka faɗi, sai ta haihi wa'yannan ‘ya'ya, ta auri wanda ake cewa Joseph the Carpenter, ta haihi wa'yannan ‘ya'ya. Kuma su ake cewa the brothers of Jesus, ‘yan uwan Jesus. Kamar yadda Bible ya faɗi wanga, to su ko mi za ku ce musu? Don wanda ta haihi Jesus, ita ta haihe su, kamar yadda Bible ɗinku ya faɗi. Wa ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi idhnillah. It is not, you know, for any prophet to come with any sign, meaning it is not possible for any prophet to come with any sign or miracle except with the permission of Allah, with the permission of the Almighty God. Bai kasancewa ga wani annabi ya zo da wata mu'ujiza ko wata aya ko wani abin ban al'ajabi sai da izinin Allah, sai Allah ya yi mai izini. And Jesus was among. And that was the reason why he said, "On my own authority, I can do nothing." Jesus himself could do nothing by himself, as he said in the Bible. Then the glorious Quran, shi ma Al-Qur'ani, reminded us of the miracles performed by Jesus, some of which are not even recorded in the Bible. Qur'ani ya tunatar da mu mu'ijojin da Annabi Isa ya yi, waɗanda wasu ma Bible bai ambace su ba, amma Qur'ani ya zo da su. And the Christians are not aware of this miracle. Saboda haka Kiristoci ba su ko san waɗannan mu'ijojin ba, extra one. Because the Bible says, saboda Bible ya ce, in the book of John chapter 20 verse 30, a cikin Yohana Sura 20 aya 30, that Jesus did many other miracles, signs and wonders in the presence of his disciples, which are not recorded in the Bible. Cewa Yesu Almasihu ya yi mu'izoji da dama da abubuwan ban al'ajabi waɗanda Bible bai ambace su ba. Ashe the Bible, as far as the miracles of Jesus are concerned, the Bible is not enough, you know, as a source of research to know more about Jesus. Ashe Bible bai faɗi dukkan mu'izojin, saboda haka researcher have to go outside, the researchers have to go outside the Bible to get more information about Jesus. Because the Bible does not mention all things about Jesus. There are so many other things that are not mentioned about Jesus in the Bible. Now, we are now going to see what the Quran says about the miracles of Jesus. First, Allah says in Quran chapter 3 verse 49, Surah Al-Ali Imran, Surah Al-Ali Imran, verse 49, "Wa rasulan ila bani Isra'il." And Jesus was sent as a messenger to the children of Israel only. An aika Annabi Isa zuwa ga Bani Isra'ila bas. Read the book of Matthew chapter 15 verse 24 in your Bible. Jesus said, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." Ka karanta Matthew Sura 15 aya 24. Yesu Almasihu ya ce, "An aika ni ne zuwa ga batattun tumaki na Bani Isra'ila kaɗai."
He was not sent to America. He was not sent to China. He was not sent to Togo. He was not sent to India. He was not sent to any of the African countries, but only to his own people, the Jews. He was not sent to Nigerians. You, the Christians, Jesus was not sent to you in Nigeria. The Christians in Niger, the Christians in Togo, the Christians in Ghana, the Christians in Central Africa, in Tanzania, in Uganda, in the Asian countries, the Christians in the Arab countries, Jesus was not sent to you. That was what Jesus said. And it's mentioned in Matthew chapter 15, verse 24, that I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. Ku Kiristocin Najeriya, ba a aiko muku Yesu ba. Kiristocin Ghana, ba a aiko muku Yesu ba. Kiristocin Niger, ba a aiko muku Jesus ba, Yesu Almasihu. Kiristocin West Africa, Central Africa, Asian countries, Kiristocin Larabawa, ƙasashen Larabawa, ba a aiko muku Jesus ba. He was only sent to his people. That was his statement. I was sent only to the lost sheep of the house of Israel. The emphasis is on the word only. Only to the lost sheep of the house of Israel. Are you part of the lost sheep of the house of Israel? No. Then in Matthew chapter 10 verse 6, a cikin Matta Sura 10 aya 6, when Jesus sent his disciples, lokacin da Yesu ya aika sahabbansa, he said unto them, ya ce musu, "Go not unto the way of the Gentiles, nor unto any house of the Samaritans, but go only to the lost sheep of the house of Israel." Kar ku je ga duk wanda ba Bani Isra'ila ba ku yi mai wa'azi. Kar ku je garin Samariya ku yi musu wa'azi, domin ba a aika ni can ba. Kuma in Matthew chapter 15 verse 26, a cikin Matta Sura 15 aya 26, Jesus said it is not good to take the children bread and cast it to the dogs. Bai kamata a ɗauki abincin yara a miƙa ma karnuka ba. Abincin yara, wato abincin Bani Isra'ila, message, saƙo na Bani Isra'ila, a kai shi ga waɗanda ba Bani Isra'ila ba, domin shi an aika shi ne zuwa ga Bani Isra'ila. And in Act of the Apostle chapter 11 verse 19, a cikin Ayyukan Manzanni Sura 11 aya 19, some of the disciples of Jesus that were scattered, wasu daga cikin sahabban Yesu Almasihu da suka watsu, to Phoenicia, suka je ƙasar da ake ce ma Phoenicia, Cyprus, suka je ƙasar da ake ce ma Cyprus, and Antioch, suka je ƙasar da ake ce ma Antakiya. They were preaching the gospel of Jesus to none but only the Jews. Suka je suna wa'azi, duk inda suka ga Yahudawa su ɗaya suka wa wa'azi. Don wanda ba Bayahude ba, ba su yi mai wa'azi, because the message of Jesus was not meant for them. And that is what the Quran means. Wa rasulan ila bani Isra'il. He was sent as a messenger only to the children of Israel. You know? وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم. Remember when Jesus said to the children of Israel, "Indeed, I am a messenger of Allah to you." Ka tuna a lokacin da Isa ɗan Maryam ya ce wa Bani Isra'ila, ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Bas. A can cikin Suratul Zukhruf, in Suratul Zukhruf chapter 43, ya ce, you know, Jesus was sent as an example. وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. Muka sanya shi misali ga Bani Isra'ila. That was Jesus. أني قد جئتكم بآية من ربكم, saying that I have come to you with signs and wonders from your Lord. Ya ce musu, na zo muku da ayoyi bayyanannu, abubuwan ban al'ajabi daga Ubangijinku. Allah bai ce daga gare shi ba, Ubangijinku. أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير, and I fashion for you out of clay the figure like that of a flying bird, فأنفخ فيه, and I breathe into it, فيكون طيرا, and it becomes a bird. بإذن الله, by the permission of God. By the permission of who? By the permission of God the Almighty, the one that sent Jesus with his message. God gave him the permission and the power.
Without the permission of God, he can do nothing. John chapter 5 verse 30 also. He said, "I can do nothing by myself." How then can he be God? Ya zai zama Allah? Da izinin Allah ya ce, nake halitta muku tsuntsu, in ƙaga muku mutum mutumi na tsuntsu. Figo mai kama da tsuntsu. In hura cikinsa, sai ya zama tsuntsu ya tashi yana hira. In ya yi tahiyar kilomita guda ko mil 2, sai ya faɗi ya koma laka. Aya ce, it's just a sign. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idnillah. And I heal him who is born blind and the lepers, and I raise the dead by the permission of God. Ina warkar da kutare da makahi, wanda an haifa yana makaho, da kutare, kuma in tada matattu. Bi idnillah, by the permission of the Almighty God, da izinin Allah. Bai ce nashi izini ba. God gave him the power and he has to pray. You remember the case of Lazarus. Kun tuna labarin Lazarus in your Bible, in the book of John chapter 11, verses 35 to 44. When Lazarus died, a lokacin da wanda ake ce ma Lazarus, ɗan uwan Martha, ya mutu, and he was 4 days old in the grave, ya yi kwana 4 a kabari, and Jesus was invited. Martha ta kira Jesus, and Jesus came along with his disciples. Yesu Almasihu ya zo, and he wept. Sai ya yi kuka, ya yi hawaye. And he prayed and groaned to the Almighty Allah. Ya yi addu'a, whispering to God, praying to God, supplicating to the Almighty Allah to restore the life of Lazarus. Yana roƙon Allah maɗaukakin sarki, ya Allah, ka maida man Lazarus rayuwa tai, ka maida mai Allah, Allah, ka maida mai rayuwa. He was not the one performing. No, the power was coming from the powerhouse, from another source, not from Jesus. Jesus was only praying as a medium, as a prophet, as a messenger. Shi addu'a ne yake yi. In Allah ya ga dama ya karɓa. And when Jesus was given the assurance that his prayer was accepted, a lokacin da aka ba shi tabbatin cewa an karɓi addu'a ta yi, then Jesus said, sai Yesu ya ce, "Oh God, I thank you, ya Allah, na gode maka, for you have heard my prayer, domin ka ji addu'a ta kuma ka karɓa. But because of the people that, and you always hear my prayer, kuma kullum na yi addu'a Allah kana saurari kuma ka karɓa. But because of the people that stand by looking at me, I pray that they may believe that you sent me. Amma saboda mutanen da ke tsaye suna kallo na, Allah, na yi wannan addu'a a bayyane domin su san cewa kai ka aiko ni, ba iko na ba ne, ni manzon ka ne. This is in the Bible. And Jesus went to the grave of Lazarus. Sai ya je kabarin Lazarus and he said, "Lazarus, come out." Ya ce, "Qum bi iznillah." Ya ce, "Lazarus, tashi da izinin Allah." And the grave cracked. And the sand, you know, submerged. And Lazarus came out with his likafani. Irin ma likafanin nan da musulmai ke yi. Fari. He came out. He prayed to the Almighty God and God answered his prayer. Da izinin Allah. Did he not pray? If he was God, why did he have to pray? Why? Why did he not perform that miracle by his own authority? Why praying to another God? وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم. And I announce to you what you eat and what you store in your houses. One of the miracles performed by Jesus that is not recorded in the Bible. He used to announce to the people whatever amount they have in their banks or in their houses or what they hide and what they ate. He used to tell them. Though he was not there when they did all these things, but he will tell them, "You have this in your account, you have this in your account, you have this amount in your account, you eat this, you eat that, you eat this." Yana sanar da mutane abin da suka ci a gidajensu. Saboda haka Jesus ya tada matacci amma da izinin Allah.
Ya ce ma Lazarus, tashi da ikon Allah, kuma yana sanar da mutane abin da suka ci da abin da suka ɓoye a gidajensu. Inna fi zalika, verily in this miracle that you see me performing, la ayatan lakum, there are signs and wonders for you. Akwai izina, akwai lessons, akwai aya a cikin waɗannan mu'izoji da nake yi na ku yarda cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. In kuntum mu'minin, if only you are believers. So, in this particular verse, Suratul Ali Imran verse 49, a cikin wannan aya, cikin Suratul Ali Imran aya ta 49, mun samu abubuwa guda biyu waɗanda Jesus ya yi amma babu su cikin Bible. Yes, ya tada matacce, Bible ya faɗi. Ya warkar da kutare, Bible ya faɗi. Ya warkar da makahi, Bible ya faɗi. Amma babu inda Bible ya ce ya halicci tsuntsu ya busa mai rai. Qur'ani ɗaya ya zo da wannan. Babu inda Bible ya ce he announced to the people what they ate in their houses and store in their banks. Babu inda Bible ya ce yana faɗa ma mutane abin da suka ɓoye a gidajensu. Qur'ani shi ya zo da wannan. Saboda haka, seek for more knowledge by reading the Quran about Jesus. Ku karanta Alkur'ani in kuna son ku san wasu abubuwa game da Yesu Almasihu na gaskiya. Eh? Then let us go to another verse. Mu je ga wata aya a cikin Alkur'ani in Suratul Ma'ida chapter 5. Verse 109 to 115. Aya 109 zuwa 115. Allah says, Allah ya ce, Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum. The Day of Judgment is the day in which Allah will assemble all his messengers. Right from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, John the Baptist, Jeremiah, Ezekiel, Job, Jonah, David, Solomon, Jesus, Muhammad, and many other prophets that came before Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. All of them, both the prophets and the messengers will be there. The angels will be there. Fayaqulu, and Allah will say, Allah, lokacin da Allah zai tara manzanni ne da annabawa ne, fayaqulu, and he will say, Madha ujibtum, what was the response of your people to your message? How do you convey your message and what was their response? Bayan kun wuce, menene response ɗinsu? Yaya suka karɓi wannan saƙon da na aike ku? Me ake ciki? And Allah knows. Allah only wanted to establish an evidence against the unbelievers, like the Christians, the Jews, the pagans, and so many others. فَيَقُولُ مَاذَا أُجِبْتُمْ قَالُوا لَا عِلْمَ لَنَا. They will say, "Oh Allah, we have no any knowledge," because the prophets always submit themselves and humble themselves with humility before God. Sun kaskantar da kansu su annabawan Allah gaban Ubangiji. Ya Allah, ba mu da wani ilimi, innaka anta allamul ghuyub. For you have the knowledge of everything that is hidden, domin kai ne ke da ilimin duk abin da a ɓoye. Bayan mun wuce, mu ba mu san their condition ba, amma mun kira su. This indicates that Jesus is not even aware that the Christians are worshiping him. Bai ko san cewa Kiristoci na bauta mai bayan haka, kamar yadda wata aya ta yi mana bayani. Then Allah will single out Jesus alayhi salam because of all the prophets of Allah, dukkan annabawan Allah, none of them is stigmatized as God except Jesus. Babu wanda an ka taɓa kira Allah har ana bauta mai kamar Yesu Almasihu. And God will single him out gaban Kiristoci to establish an evidence against them. Allah zai kira Jesus. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم, when Allah will say, "O Jesus, the son of Mary," Allah zai ce, ya kai Isa ɗan Maryam, اذكر نعمتي عليك, remember my favors upon you, وعلى والدتك, and upon your mother. Ka tuna ni'imata a kanka da kuma mahaifiyarka. Mahaifiyarka na yi mata ni'ima. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. Allah ya ɗaukaka ita Maryam akan matan duniya na zamaninta. Kuma Allah ya sa ta zama mahaifiya annabin Allah Jesus. Allah ya ɗaukaka darajarta. Kur'ani ya yabe ta Maryam, har muna da Kur'an sura a cikin Alkur'ani mai suna Suratul Maryam, chapter Mary, named after the mother of Jesus in the Quran. The Quran, this is the Quran, the Arabic, and this is the English. This is the English translation. You know? So Allah ya ɗaukaka Maryam, muna da Qur'ani sura cikin Suratul Maryam, named after Mary, the mother of Jesus. Amma throughout the Bible, there is no any chapter that is dedicated to Mary. Of all the 27 books in the New Testament, don littattafan da a cikin Sabon Alkawari 27, and 39 books of the Old Testament, da littattafai 39 na Old Testament, none is dedicated to Mary. Babu wanda an kai dedicated zuwa ga Maryam, uwar Jesus. You have the Gospel according to Matthew, the Gospel according to Mark, the Gospel according to Luke, the Gospel according to John, the Act of the Apostles. You know the epistles, First Peter, Second Peter, First Timothy, Second Timothy, First John, Second John, Third John, books of Thessalonians, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, you know, Hebrews, Book of Jude, Titus, books of Revelation. But none is mentioned after the mother of Jesus. But in the Quran, of one of the 114 chapters in the Quran, in the glorious Quran, we have what? Surah Al-Maryam, chapter Mary. If you want to know more about Mary and the birth of Jesus, you go to that chapter. You know? And that is the reality. She was chosen. وَعَلَى وَالِدَتِكَ إِذْ أَيَّدتُّكَ بِرُوحِ الْقُدُسِ. And when I strengthen you with the Holy Spirit, you perform your miracles by the power of the Holy Spirit. وَآتَيْنَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ الْبَيِّنَاتِ وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ. Mun ba Yesu Almasihu ayoyi bayyanannu, mu'izoji da abubuwan ban al'ajabi, muka ƙarfafa shi da Ruhi Mai Tsarki, mala'ika Jibril kenan, ministering unto him. Yana monitoring ɗinsa, shi mala'ika Jibril. And in Matthew chapter 12 verse 28 in the Bible, a cikin Matta Sura 12 aya 28, Jesus said, "I cast out devils by the Spirit of God, and the kingdom of God is come unto you." He performed his miracles, mu'izojinsa, by the support of the Holy Spirit. Mala'ika Jibril, shi Allah ne kenan. Tukallimu nasa fil mahdi wa kahla, so that you speak to the people in childhood and in the cradle. Kana magana kana jariri bisa tsumma, kuma in the maturity kana dattijo, kana magana, kana wa'azi. The first miracle performed by Jesus on the surface of the earth, mu'izar da Jesus ya yi ta farko a duniya, which is not recorded in the Bible, wanda Kiristoci ba su da shi kuma babu shi a Bible. Amma ga shi na cikin Alkur'ani, Suratul Maryam, chapter 19 verse 30. Fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu. Mary took Jesus and she walked majestically, walking with Jesus on her shoulder towards the Temple of Solomon in Jerusalem, about 6 miles away from where she gave birth to him. Qalu ya Maryam, the Jews saw Mary paraded with a child, tana riƙe da Jesus a kafaɗarta, yana shan nono. And the Jews saw her parading with a fatherless child. Sai suka ganta da jariri da bai da uba, don sun san bata yi aure ba, sun san gidansa, sun san 'yan uwanta. Qalu ya Maryam, they said, "Oh Mary, ya ki Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, you have committed the most detestable thing." Hakika kin aikata wani abin ki, wani abu mai girma, kin zo da wani abu mai girma, horrible things. Ya ukhta Harun, oh sister of Aaron, ya ki ƴan uwa Haruna. Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya.
Your father was not a wicked man. Your mother was not a harlot or prostitute. Where do you get this particular child? Ubanki ba mazinaci ba ne, uwarki ba mazinaciya ba ce. Ina kika samu wannan jariri? Yaushe har muka yi miki aure kika haihi jariri? In a nutshell, they were asking her, who impregnated her? Waye mata ciki? That was the question. Domin they were suspecting her, don suna mata mummunan zato. Wa bi kufrihim, kamar yadda Allah ya faɗa cikin wata aya, Suratul Nisa'i 156 verse 156, wa bi kufrihim wa qawlihim ala Maryama buhtanan azima. Saboda kafircinsu da wasu maganganunsu, vilification, defamation of character, assassination of character, preposterous statement, blasphemous statement, kalma mummuna.